Har sai idan aka tara su inda ake so a tara su, sai a ce akazzabtum bi ayati, yanzu ku ne ku ƙaryata ayoyina, in ji Allah. Na aiko da saƙo, ku ne kuka ce ƙarya ne. Walam tuhitu biha ilma, ba tare da kun bincika kun gane gaskiya ne ko ƙarya ne ba. Muna ganewa ko? A ƙa'idar musulunci ba ka ƙaryata mutum an ba ka tabbatar da ƙarya ne ba, sai ka tabbatar da ƙarya ne. Amma ba ka da tabbas, ba za ka ce ƙarya ne ba, ba za ka ce ƙarya ne ba, sai ka tabbatar da ba gaskiya yake ba. Yanzu mutum ya zo ya ce maka yau Juma'a ce, yau Juma'a, za a ce za a yarda Juma'a ce? Idan an ƙare ta shanci, a'a, ba Juma'a ba ce, an yi kuskure? An yi kuskure ba. Amma abin da kai baka sani ba, ba ka da yaƙini kai kanka, ka ce ƙarya ne, ba a yin haka nan, ba a yin haka nan. Sai idan ka samu yaƙini shi ne za ka ƙaryata. To shi ne Allah ke tuhumar su. Yanzu ku ba ku da ilimi, ba ku da ilimi, ba ku da hujjan da za ku ƙaryata. Kawai kun jana cewa ƙarya ne kuma ku ce ƙarya ne. Irin abin da muke ma ɓarawo ko? An biyo ɓarawo da gudan ci ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo. Kai baka san me ya sata ba, kai baka san gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, sai ka make shi, sai ka make shi. Sai daga baya kuma gane cewa ai ashe ba ɓarawo ba ne.
Wannan ya mutum zai yi kawai zai yi.
Abin da baka sani ba, ba za ka abin nan ba. Ba laifi ka kama a tabbatar da za masa adalci. An taɓa bin wani ɓarawo za a masa irin wannan, shi ma sai ke daga shi ɓarawo ga can ya haka. Ya za mu yi tsira. Da sun make shi a banza, saboda ba a jiran shari'a. Mutane suke ɗaukan doka a hannunsu tun ba a tabbatar da abin da aka aikata ɗin ba. Ana cutar da mutane ta wannan hanya. Allah ya kiyaye. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi. Ka gani ko? Allah maɗaukaki ya ce kawai sun karyata abin da ba su da ilimi a kansa ne. Shine abin takaicin. Don me za ku karyata abin da ba ku da ilimi a kansa? Don me za ku karyata? Ba a karyata mutum idan ba a da hujjan karyata shi. Isa Allah ya ce walam tuhitu biha ilma. Kun ce ƙarya ne, kuma ba ku da hujjan da za ku tabbatar na cewa ƙarya ne. Walamma ya atihim ta'awilu, ilimin sanin hakan bai zo muku ba, ba ku riga kun samu ilimin abun ba, amma sai ku ce ƙarya ne. Wannan shi zura waɗancan mutane a cikin azaba da hukuma ta Allah subhanahu ta'ala. Sai Allah ce kadhalika kazzaba alladhina min qablihim. Irin wannan hali da wannan ɗabi'a na ƙaryata annabawa tun ba a fahimci hujjojinsu ba, to shi ya shafi mutane na baya, su ma wanda suka wuce a baya sun yi irin wannan. Sai Allah ce fanzur kaifa kana akibatu zalimin. Ka je ka ga yadda aka yi da wancan na bayan. Ko mutanen zamanin nan, mutanen Makka, kuna ƙaryata manzon Allah sama ba ku da hujjan ƙaryata shi, to magaba waɗanda suka gabace ku a baya na zamun nan baya sun yi irin wannan. Shine Allah ce ku je ku bincika ku ji yadda aka yi da su, ya ƙarshen su ya zama, ya ƙarshen azzalimai ya zama, wanda suka cuci kawunansu. Saboda haka yan uwa, Wannan darasi ne a gare mu. Ba ka ƙaryata abu har sai ka samu tabbas cewa ba gaskiya ba ne, sannan ka ƙaryata. To wannan shine ake ce masa kafurci na jahilci, kafurci na ƙaryatawa. Sun ƙaryata ba tare da ilimi ba, kawai jahilci so ƙaryata abu. To musulunci ba masa haka. Sai na biyu, tambaya ta 165.